Bismillahirrahmanirrahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 34. Wuraren magariba ya yi fakin a gidan, ya sauko ya wuce ciki, bai ganta a falo ba. Hakan ya sa ya wuce sama a hankali ya tura ƙofar bedroom ɗin ya shiga. Kan kafet ɗin ɗakin ya ganta tana sallah sanye da ɗaya daga cikin hijaban da ya so mata da kuma suka tsaya mata a ciki. Jingina jingina ya da bango ya yi folding hands ɗinsa. Yana kallon yadda take sallah har ta sallame ma, sannan ta juyo. Ta juyo, hijabin ya mata kyau sosai ba na wasa ba. Juyowa ta ta kalle shi, sannan kuma a hankali ta ce, "Good evening." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Stand up, let's go back home." Gyaɗa mai kai ta yi, gabanta kuma na faɗuwa. Ta miƙe tsaye wajen 'yan kayayyakin da ya sai mata ya yi ta tattare ya tattara ya riƙe, sannan kuma ya tsaya na kallon ta ya ce, "Let's go." A karo na biyu ganin tsoro take yi, Kito ɗinta ta saka, sannan kuma ta tashi ba tare da ta cire hijabin nan ba. Suka fice har zuwa mota. Abu ya zuba kayan nata duka, sannan kuma ya buɗe baya wani leda ya buɗe ya ciro pickup. Sannan kuma ya tsaya a gabanta, hijabin jikinta ya kwaɓe mata. Gashinta suka zubo. A hankali ya koma ta bayanta ya tattara gashin da hannun shi da ya yi santsi kuma sannan ya tufke da ƙyar don bai ma iya ba. Yana dai ganin idan Anti Ayobami na ma prince nata, sannan kuma ya sa mata pickup ɗin. Ya bi ta da kallo tana sanye da riga da wando har a lokacin ya ce, "Enter." Shiga motar ta a hankali ta zauna a gabanta na faɗuwa. Sannan ya ajiye hijabin kusa da ita ya maida ƙofar ya rufe. Ya wuce gaba ya zauna ya tada motar. Mai gadi ya musu bye suka tafi. Gabanta sai dukan uku uku yake yi. Har cikin gidansu ya shiga ya yi fakin wurin parking guard sun zo mai sannu da zuwa kuma ya ce su wuce su bashi waje. Suka tafi, sannan kuma ya buɗe ƙofar bayan motar ya miƙa mata hannu, a hankali ta kama. Hannun shi ya ji hannun nata zufa sosai. Sakowa ta ya kai hannun shi pickup ɗin ya gyara mata. Duk ya kare ta daga jikin shi, sannan kuma ya riƙe hannunta suka fara tafiya da ɗan sauri sauri. Duk set ɗin guards ɗin da za su zo gaishe shi, kafin ma su zo zai musu hannu cewa baya so. Cikin ikon Allah suka yi part ɗin shi har sama ya kai ta, sannan kuma ya buɗe mata wani ɗaki da ke facing nashi ya ce, "This is your room. Henceforth always stay indoors. If anybody comes da yake ya ganki kuma, maybe dad or mom, wear your stuff suna kuma cikin wardrobe ɗin ɗakin. Kafin ki fito ki gaida su, kina komawa sai ki cire." Gyaɗa mai kai ta yi a hankali, sai kuma a hankali ta ce, "Thank you, sir. May Allah bless you." Juyawa ya kawai ya sauka yana murmushi, ita kuma ta kalli ɗakin. Ɗakin ya haɗu sosai ba na wasa ba. Bakin gado ta samu ta zauna, sai gashi ya shigo da kuma kayanta. Ta bi shi da kallo har ya wuce ya fita. Tana mamakin me yasa yake fama da ita haka. He is so good. Wuraren ƙarfe 9 ta ji ana knocking, sai kuma aka buɗe ƙofar ya shigo. Yana riƙe da tire daga ƙofa kuma ya tsaya ba tare da ya shigo cikin ɗakin ba. Ya ce, "Come." Tasowa ta a hankali cike da kunya don babu ɗan kwali ma a kanta har ta ƙaraso a gaban shi ta tsaya. Ba tare da ya bata abincin ba, cikin murya ƴar ƙarama ya ce, "COJ amala." Da sauri ta ɗaga fuskarta ta kalle shi don this is the first time ever daidai take tare da shi ta ji yayi yare. Ko waye zai mishi magana da turancin nan nashi mai daɗi yake mai reply. Yanda take kallon nashi haka yake kallon ta shi ma. Hannun shi ɗaya ya zare daga tire ɗin. A hankali ya kai setin idanunta. Da sauri ta lumshe idanunta kuma saki ɗan ƙaramin murmushi. A hankali ta ce, "I did not hear what you say, sir." Murya can ƙasa kaman wanda kuma zai mata raɗa abu ya ce, "Open your eyes, let me tell you what I said." Gently ta sake buɗe idanunta da suka ɗan ƙanƙance ta ɗaura akan nashi. Wani irin yar ya ji, amma kuma da yake da wata kalan calm voice ɗinsa ya ce, "I said zaki ci amala?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali ba tare da ta yi magana ba. Hakan ya sa ya bata tire ɗin. A hankali ta kai hannayenta ta karɓa, sannan ya ce, "Good night." Gyaɗa mashi kai dai ta yi ta wuce ya fita tare da kuma rufo mata ƙofan. Komawa ta yi ta zauna ta ga amala ne, ewedu da kuma pepper soup, sai ruwa da drink. Sosai ta ci don ta ji babu yaji. Abin ya mugun bata mamaki, ya aka yi babu yaji tas ta cinye. Ta tashi ta shiga bayi ta wanko hannunta. Ta ji daɗin ɗakin, sannan kuma ta zo ta saka sakata a ƙofan. Ta shiga bathroom ɗin da ta ga an zuba mata kayan wanka da komi har da cream ba Neutrogena ta yi wankanta.
Sai kamshi take. Sannan kuma ta fito ta kwanta ta ɗan yi bacci har zuwa ƙarfe 2. Ganin ta kasa bacci, kalaman Baba sai mata yawo suke a kai, yasa ta sake tashi ta zauna ta buga tagumi tana tunani. Ta kasa yarda ita ba 'yar Baba bace ba bayan an ce suna kama. Ganin damuwan nata zai dawo mata sabo, sai kawai ta shiga ɗauro alwala. Ta zo ta fara salloli, sai wajajen ƙarfe 3:30 bacci ya kwashe ta, ba ta sake tashi ba sai ƙarfe 6. Alwala ta shiga bayi ta ɗauro, ta fito ta yi sallah, sannan kuma ta zauna ta yi azkar kafin ta fara karanto Alƙur'ani daga kan da ka dan bata ga oke da ka dan bata ga Alƙur'ani ba. Kamar a mafarki ya ji irin ƙira'a mai daɗi na ratsa kunnen shi, hakan yasa ya buɗe idanun shi tas. Tashi ya zauna yana saurara, duk da dai ba da ƙarfi take yi ba, but yana jin ta sama-sama. A hankali ya sauka daga gadon nashi ya wuce ya shiga bayi. For the first time a rayuwar shi yau bai yi wanka ba, kawai alwala ya ɗauro. Ya fito ya shiga closet ya ɗauki darduma, ya fito ya hau kai ya yi sallarsa, sannan ya sallame. Ya tashi a hankali ya buɗe ƙofar ya fito. Knocking ƙofar ɗakin ta yayi, tana kan darduma ta ji an yi knocking. Haka ya sa ta tashi tana sanye da hijabinta, buɗe ƙofar ta yi. Suka haɗa ido, saukar da idanun nata ƙasa ta yi ta ce, "Good morning, sir." Ba tare da ya amsa ba ya ce, "Zan fita jogging, stay inside, okay?" Gyaɗa mai kai ta yi, a hankali ya wuce ya tafi. Ta maida ƙofar ta rufe, ta koma kan dardumarta tana zaune ta ci gaba da karatunta. Ta ji ya buɗe ƙofar shi ya fito ya sauka ƙasa. Ya buɗe ƙofar falo ya fice. Tashi ta daga kan kafet ɗin ta shiga tattara ɗakin da babu abin da ya same shi, sannan kuma ta zauna ce shiru. Tunani ta yi, ai babu mai shigo part ɗin shi da safe, barin ma yanzun nan da an san ya tafi ma jogging. Bari ta je ta gyara mashi bedroom ɗin shi. Buɗe ƙofa ta ta fito, sannan kuma ta shiga ɗakin shi. Bayi ta fara shiga da ta ga ya yi messing up. Ta hau gyarawa, sai da ta gyara bayan tsaf, ta goge komai, ta yi mopping ɗin shi ƙal. Sannan ta fito ta shiga closet ɗin shi. Haka nan take jin now more than ever she want to work. She want to work for him. She want to make him happy. Saboda yana da kirki. He help her. He help her life. Ya rufa mata asiri. One by one take tattare kayan da ta ga duk ya zubo da su daga hanger ƙasa, tana kuma ganin ƙasan wasu kayan yake nema. Shi ya sanya ya yi messing ɗakin up haka. Ita mamakin abin yake bata ma, gashi dai ɗan gayu amma kuma babu abin da ya iya. Ta yi nisa sosai ne a gyaran, tana arranging kayan nashi da kusan duka ne ya zubo da su ƙasa. Ta ji an buɗe ƙofar bedroom ɗin shi an shigo, muryar mace na, "Hey baby, I have been calling you boyfriend, baka ɗauka waya na ba." Shiru ta yi, ta bi ɗakin da kallo ganin babu shi a ciki. Ga dai ganin a hargitse, tana sanye da kuma digon stock jeans blue da ya kama ta sosai da wani riga mai spaghetti hand fari da ta yi zanzaro da jeans ɗin a samanta, ta saka belt. Kayan sun amshe ta, kafanta kuma sanye da dogon heel, tana kamshi sosai. Ta saka braided wig da suka kuma zubo har waist ɗinta, ta yi kyau sosai, tana riƙe da expensive sai handbag ɗinta da kuma iPhone 12 ɗinta Pro Max a hannunta tana kalle-kalle. Shigowa ce ta zauna a kan gadon, ta sake ɗaga murya ta ce, "Baby, are you in the bathroom? Come out, can't wait to kiss you." Sosai gabanta ke wani irin faɗuwa jin muryar mace wacce kuma bata san ko wace ce ba. A hankali ta ajiye rigar nashi da ke hannunta ba tare da ta yi making any movement ba. Ta fara kalle-kalle tana neman inda za ta ɓoye. Closet ɗin wandon shi ta kalla da ya fi kowane closet tsawo, sabida a tsaye ake sagala wandunan ba tare kuma da an linke su ba. Da sauri ta je wajen ta shige ba tare da tsugunnawa ba, ta ɓoye bayan wandunan nashi tana kuma taushe bakinta saboda tsabagen tsoro. Gajiya ta yi da zama, jin shiru ta tashi ta yi bathroom ɗin, ta sa hannu ta yi knocking ta ce, "Baby, are you in there?" Shiru da ta ji ne ya sanya ta buɗe ƙofan bayin. A hankali bata gan shi ba, hakan kuma ya sa ta tsaki ta bar bayin a buɗe. Ta zo wajen door ɗin closet ɗin, buɗewa ta bata ga kowa ba sai kayan shi, rigunan shi a ƙasa. Ɗan tsaki ta ce, "Baby, har yau Tobi bai iya aikin komai ba. I'm sure kaya yake nema ya zubo da kayan nashi haka." Shiga cikin closet ɗin ta Zara ta ƙara taushe bakinta tana bin ta da kallo har ta ɗan kuma Da ɗan kuma space da ke nan in between wandunan shi da ke wajen, ta ga ta tsuguna ta kwashi riguna ta saka lasa a hanger ɗin, ta kuma makala a ƙarfen makalawar tasu. Sannan ta bi ɗakin da kallo tana murmushi ta ce, "Perfect, my prince." Sannan ta juya za ta fita. Kamar daga sama ta ji kamar hannu ko jikin mutum ne a kafaɗinta da ta tankwashe ta ɗaura kanta a kansu. Da farko ta ɗauka imagination ɗinta ne, sai kuma can ta ji movement ɗin abu mai taushi da sanyi da kuma kurzunu kurzunin fata a kan kafarta. Wani irin mahaukacin ihu da ya sanya Ayoka da har ta buɗe ƙofa ta firgita sosai za ta gudu ta juya daidai Zara ta wani irin faɗo ƙasa da gudu daga cikin closet ɗin. Haka ma wani ƙaton kunkuru ya sauko ƙasa shi ma. Ihu ta fashe da shi ita ma Ayoka ɗin ta kwaɗa ihu, don a cewanta witch ne da ɗanɗanta tortoise suka fito daga sama. Dama ga ta fara kamar albino. Ihu da Tobi da ke kuma shigowa kenan da saurin shiga nan motar Ayoka da ya sanya da wani irin gudu ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga. Yanda Ayoka ke ihu, ita ma haka Fatima ke nata ihun tana ƙoƙarin komawa baya. Dan ga baki ɗaya sun haukata. Tortoise ɗin yana kuma ƙoƙarin neman inda zai ɓuya yanayin kan Fatima da ke komawa bayan. Daidai lokacin Tobi ya buɗe ƙofar ya shigo closet ɗin ya bi Ayoka da ta maƙale jikin bango tana ihu da kallo. Sai zai wuce ya shige cikin ɗakin, ta kama hannun shi da gudu ta ce, "Baby, don't go, it's a witch with her tortoise partner." Fisge hannun nashi ya yi ciki yana kallon yadda Zara ke ihu tana komawa baya. Tortoise ɗin na binta, sannan kuma a hankali ya tsuguna ya ɗauki tortoise ɗin yana shafa bayanta. Da sauri dukkaninsu suka yi shiru suna bin shi da kallo. Fatima kuma na sauke tagwayen ajiyar zuciya. Daga inda take Ayoka ta ce, "Tobi." Juyowa ya kalle ta ya ce, "It's my tortoise. I left it here yesterday." Ya yi inda ya ajiye tortoise ɗin ya maida shi ya kuma ajiye. Hakan ya sa Ayoka ta kalli Zara da ta zuru-zuru ta ce, "And who is this girl?" Juyowa ya kalli Fatima, wani irin kallo ya mata da sai da ta yi raurau da fuskarta. Strangely ya ce, "What are you doing here?" Kanta ta sauke a ƙasa cike da tsoro ta ce, "I come to clean the house." Kamar ya rufe ta da faɗa, sai kuma ya daure da ya ce, "Stand up and go back to your room." Tashi ta a hankali kanta a ƙasa ta zo za ta wuce Ayoka tana kallon shi ta ce mashi, "Toby, who is this girl? Which work is she doing for you? Bayan ba ma ɗaukan mata 'yan aiki eh?" Wani mugun kallo ya mata ya ce, "Allow her to pass." Barin ta ta wuce ta fita daga ɗakin a hankali, shi kuma ya samu guri ya zauna a kan couch ɗin ɗakin. A hankali yana sauke ajiyar zuciya, ko kaɗan bai so Ayoka ta san da ita ba. Zuwa da sauri Ayoka ta yi ta tsaya a gaban shi ta yi pointing ƙofa ta ce, "Who is that girl, boyfriend?" Murya can ƙasa ya ce, "She works for me." Wani irin she works for you bayan kuma ka san sharaɗin gidanmu? Did Dad and Mom knows about this? Girgiza mata kai yayi a hankali ya ce mata, "And I want you to keep it as our secret, please, Ayoka." Wani ɗan dariyan rainin wayo ta ce, "You must be joking ko Tobi? Ka san irin trouble ɗin da zaka shiga kuwa? Yanzu nan zan kautafi na je na faɗa ma Dad kafin ka saka kanka ma a matsala." Ta juya za ta fita, wani irin fisgo ta yi ta juyo tare da faɗuwa jikin shi har sai da ta tsorata. Fuskar ta ya kama fuskar ta, okay, sorry. Fuskar ta ya kama ya riƙe yana wani irin kallon ta. Babu alamun wasa a idanun shi kafin a hankali ya ɗora bakin shi akan nata. Ya fara sumbata nata ba wai don yana so ba, but this is the only way ya san he can't keep this stupid girl shut. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke ta shiga maida mai da martani tana kuma ƙara shigewa jikin shi kamar za ta some saboda daɗin abin da take ji. Sai da ya sumbace ta kusan minti 3 sannan ya cire bakin shi daga nata. Yana mata wani irin kallo ya ce, "Don't tell anyone about that girl, understood?" Gyaɗa mai kai ta yi, idanunta sun kankance sosai. Tana ƙara shigewa jikin shi ta ce, "Okay baby, but who is she?" A natse ya faɗi mata komai a kanta har zuwa account number da ta bashi jiya. Sannan ya ce, "I'm just keeping her here for the meantime kafin kuma na samu yadda zan yi da ita. She is too small to be left in the street alone." Gyaɗa mai kai ta yi cike da gamsuwa ba tare da ta kawo komai ba a ranta. Don al'adar yarinya kamar Zara bata ma ba ma ta isa fara soyayya ba, balle ma kuma har ta aure.
Ba ta tunanin komai ba kuwa, murya can ƙasa tana sake shiga ƙirjin shi ta ce, "But the girl is very cute. How old is she?" Dan yatsa na fuska ya ce, "I don't know, but I think your dad said she is 19." Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Just think of something before anyone ya san da ita. Idan Dami ta ganta, ai mun shiga uku." Gyaɗa mata kai yayi kawai ba tare da ya kalli fuskar nata ba. Sake kai bakinta ta yi akan nashi ta sumbace shi, sannan a hankali ta ce, "Let's have sex, boyfriend." A hankali ya ce, "You know I don't fancy that. I can have premarital sex." Ikon Allah. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna a ko'ina